Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da haka. Dangane da ci gaba da kawo muku ainihin bayanin da muka fara yi da Malam Makari, wato babban limami na Central Mosque da ke Abuja, wanda suke biye da mu a cikin wancan shiri, kun ji inda muka tattauna yadda yake bayanin rashin mai da malamai, musamman malama asalin malamai na zaure, ba a ba su ainihin muhimmanci. Na yi tambaya inda muka katsa shirin, inda nake ƙoƙarin musu tambaya akan me yasa malamai, to tunda su ne magada annaba kuma masana addini kuma masana, za mu iya cewa al'amura da mu'amala da na jama'a, ba za su shigo ainihin wannan tafiya na siyasa a wannan tafiya da su ba. Ya Allah idan al'umma suka zaɓe su, za a rage wayansu abubuwa. Saɓanin yanzu za ka ga kaɗan ne in aka kasa abin kashi, za mu iya cewa kashi 100, to bai fi kashi 1 ne ko 2 ba ne kaɗai wanda za ka ga a zahirance, a bayyanance, da maganar da ke fita daga bakin al'umma masana ne malamai. Mafi yawanci zaka ga attajirai ne masu kuɗi da 'yan kasuwa suke harkar siyasa din. To me yasa, tambayar da na mai shi Sheikh Makari shine, me yasa malamai ba za su shigo cikin wannan harka na siyasa a dama da su ba? Ga kuma irin asan da ainihin imam ya bani.
To, Allah ya saka da alkhairi. Na saba da kai ƙwarai a cikin wannan maganganu. A wani malaminmu yana cewa abin da muke nema shine mu musuluntar da siyasa, ba mu siyasantar da musulunci ba. Mu musuluntar da siyasa, ba mu siyasantar da musulunci ba. Abin da muke nema shine 'yan siyasanmu su gane addini, su aikata addini, ba malamanmu su koma su shiga siyasa ba. Domin idan 'yan siyasa suka gane addini, suka aikata addini, ya sha bamban da malami ya je ya shiga wannan ƙazantacciyar siyasan da yadda ka fara bayanin ta kai da kanka ka ce harkar kuɗi ne. To, ba ma harkar kuɗi kawai ba, harkan kuɗi ne da harkoki ƙazamai ƙwarai matuƙa, ƙazamai ƙwarai matuƙa, ƙazamai ta fuskan wato fajirci, ƙazamai ta fuskan tsarin yadda ake gudanar da shi, rashin gaskiyan da yake tattare da tsarin. Kawai a bayyane ne kaman a takarda ne kawai gaskiyan mafi yawa. Da kuma mutum kai da kanka ka sani, na sani, da ni dan Najeriya ne, kuma wasu abubuwan zan iya tabbatar da su ko da documents ne. A corruption da barnan da ke cikin wannan tsarin ba tsari ne da zai yi a ce wai malami ya zo ya shiga shi kaɗai ko su biyu su iya gyara. Mu fatan da muke yi, ni matsayina a cikin wannan shi gyara ba wai yana daga cikin sanin ayoyi da sanin hadisai ba ne. Ina cikin wanda da ƙarfi ba su goyon bayan malamai su shiga siyasa da ƙarfi. Ina inkarin haka domin na tabbatar idan malami ya shiga siyasa, farkon abin da zai fara rasawa shine mutuncinsa. Na biyun abin da zai biyo bayan wannan ya rasa shine kalmarsa. Idan da in ya faɗi magana tana da sada cikin mutane 100,000, to daga ran da ya shiga siyasa, bayan wata ɗaya in ya faɗa ba za ta zama tana da sada cikin mutum 100 ba. To ana nan ana nan, in bai hankali ba, har addininsa sai ya rasa. Allah ya kare mu. Saboda haka ni ba na goyon baya, ba na goyon baya a 100%. Wannan matsayin nawa tun shekara 20 haka yake, kuma ba wani abu da ya faru wanda ya sa na ji ina da ra'ayin canji ko sassauci a cikin
Wato gara su 'yan siyasan su canza.
Su canza. Wajibin malami ya koyar da ɗan siyasa, ya koya masa addini, ya nuna masa abin da Allah ya ce, ya nuna masa abin da ya kamata. Shi ma ba ta hanyar bin 'yan siyasa a baya kana zuwa kana zama a reception tare da 'yan siyasa kana jiran ka ga gwamna ba, ba ta hanyar bin su kana musu fadanci ba, ta hanyar da addini ya koyar, tare da izza da girma na ilimi, tare da mutunta ilimin nan da kake ɗauke da shi, ba tare da kaskanta ilimi da wulakantar da shi ba. Abin da muke buƙata shine musulunci a aikace, ba a surutu ba. Menene abin da nake nufi? Dan wai malami ya haddace ayoyi ko ya haddace hadisai ko ya haddace maganganun malamai, wannan ba shi yake nufin cewa halayensa halayen musulunci ba ne, ba shi yake nufin mu'amalarsa mu'amalar musulunci ba ne. Zai yiwu ka ga mutum ba ma musulmi ba ne, amma shi ne an tambaye ni kwanan nan, magana ce shahararriya, na faɗe ta, an ta wai da in zaɓi musulmi da in zaɓi kirista, wanne zan zaɓa? Na ce zan zaɓi mai halin musulunci, ba mai sunan musulunci ba. Zan zaɓi mai halin musulunci. Me nake nufi da halin musulunci? Mai gaskiya, mai amana, wanda ba zai cuci al'umma ba, wanda zai adalci tsakanin mabiya, wanda zai kaza, ko da sunan shi Jacob ne ko Joseph ko Johnson. Ba zan zaɓi mare wannan sunayen ba, ko sunan shi Abdullahi ko Abdulrahman ko Abdulrahim.
Ma'ana dai ana neman adalci.
Adalci ake nema a cikin shugaba, ba maganar addininsa bane.
Ko akan waye, in dai kawai adalci, adalci.
Ba shi ne ma'auni ba. Adalci, wane ne mai gaskiya, wane ne mai amana, wane ne mai adalci, wane ne zai isar wa al'umma da haƙƙinsu, shi ake nema. Yaudara ce da sunan addini, yana cikin sashen ci da addini. A riƙa ɗaga maka mutum ana ga mai addininmu. Sashen ci da addini ne, zalunci ne, bai da wani asali. Abinda ake nema wannan zamantakewa ne, ba wai limanci muka ce za a yi ba. Shin ka taba zuwa kana neman pilot da zai tuka ka a jirgi, ka ce kai kana jiran sai kaga Abdullahi zai tuka ka? Years of experience, hours, menene piloting kake nema? Awa nawa yayi yana tuka jirgi? Menene experience ɗinsa? Menene gwanintansa? Saboda abinda za a yi kenan. Ko ka je asibiti ka ce a'a, kai dole sai Abdullahi ko Abdulrahman zai feɗe ka, ko da bai iya ba, ga consultant mai shekara 20 ko 30, Joseph ko Jacob. Saboda haka annan ma magana ce ta wa zai wa al'umma adalci, waye zai ba zai riƙe amanansu, waye ya san, kamar dai yadda ya zo a cikin Suratu Yusuf, inna khayra man ista'jarta al-qawiyyu aw qawiyyu amin, a Suratul Qasas ko, inna khayra man ista'jarta al-qawiyyu amin, wato wanda yake da kuwa da amana, wanda ya hada wannan sifofin biyu.
Kaga ba a mace addini ba a gurin.
Ba a
Siffa kawai aka tambaya na
Haka a Suratu Yusuf, ij'alni ala hazain al-ardi inni hafizun alimun. Abinda ake nema kenan, wannan su ne sifofi. Saboda magana ce ta zamantakewa da rayuwar al'umma. Saboda haka waye zai kiyaye wannan zamantakewan da rayuwan, zai ma mutane adalci, ba zai cuce su ba. Muna fatan wayewan al'ummanmu da iliminsu ya kai lokacin da za su fahimci wannan. A daina yaudarar mutane da sunan addini, a daina ci da sunan addini. Ba abin da addinin Musulunci ya koyar ba kenan, a riƙa rarraba kan mutane da sunan addini don isa zuwa ga maslaha ta kai. Don haka ni malamai, zan koma zuwa ga maganarmu, abin da nake ganin ya dace da su shine su ƙara ba da gudunmuwa wajen ilmantar da al'umma, su ƙara ba da gudunmuwa wajen tarbiyyantar nagartacciyar al'umma wadda za ta zo ta ɗauki ragamar wannan al'umman ɗauka mai kyau. Amma a ta cewa malamai su zo su shiga siyasa, a dama da su, a dama mai da su, a dama ƙazanta da su, ni ba na goyon bayan wannan, ba na goyon bayan jumlatan wa tafsilan. Kuma duk malamin da ya shiga siyasa ina tausayinsa, ya cire wata rigansa mai girma ya sa wacce take koma bayan wannan. Sannan kuma siyasa da sunan addini, wanda da wahala malami ya shiga siyasa bai addinantar da siyasan ba. To siyasa da sunan addini, na gaya maka matsayina a kansa.
Sosai.
So haka a taƙaice gaskiya ni wannan su ne fahimta ta, kuma ba su taɓa canzawa ba. Kuma duk abubuwan da ke faruwa har yanzu a Nigeria da sauran sassan duniya suna ƙara nuna min ci gaba da dawwama akan wannan matsayin nawa da wannan fahimtar nawa ne.
Akramakallah, Allah ya saka da alheri.
Amin. Akram.